Domin ganin ya kula da matsalar da jama'ar jihar Sokoto take ciki na fama da cuta irin na cizon sauro, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, shugaban kwamitin tsaron Majalisar Dattawa ta ƙasa, a ranar Talata ya ƙaddamar da shirin feshin maganin sauro a gundumar sa ta Sokoto ta Tsakiya. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda ya sami wakilcin daraktan ofishinsa mai kula da lamuran mulki, Alhaji Almustapha Abubakar Alƙali, ya bayyana cewa wajibi ne a gare shi ya a matsayinsa na jagora kuma wakili a Majalisar Dattawa ya taimaka wa jama'ar mazaɓarsa wajen ganin ya kare su daga curuta na cizon sauro da ke addabar jihar Sokoto baki ɗaya. Sanata Wamakko ya ƙara da cewa ya yanke shawarar ci gaba da wannan shirin ne la'akari da gwamnatin jihar Sokoto ta kasa yin abin da ya kamata ta yi na kulawa da talakawanta. Ya kira ga jama'ar da za su amfana da wannan shirin da su yi haƙuri domin kwamitin feshin zai kai gare su.
To, gamsuwa da abin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi ba abu ne wanda mutane yake ɓoye a gare su ba. Abu ne wanda gashi nan ga fili, kowa na ganin shi. Ko ka faɗi ma ko baka faɗi ba, kowa ya sani cewa babu jagorori kuma babu abu, gwamnati ba ta yi abin da ya kamata. Abubuwa na tafiya ba da ya kamata ba, kuma mutane na cikin halin kaka suke yi, kuma ba wani abu da gwamnati take yi akan wannan. Kuma daidai ne gwamnati ta sani amana ce aka ɗora mata, kuma haƙƙinta ne ta bada wannan amana. Rashin haka nan kuma ba adalci ba ne.
Da suke magantawa shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin Wamakko, Alhaji Bello Jijji Bado na Sokoto ta Arewa, Alhaji Almustapha Tsoho Kwandawa, da takwaransa na Sokoto ta Kudu, Alhaji Bello Mai Nasara, sun ba da tabbacin goyon bayan su domin ganin an yi nasara ga wannan shirin. Sun gode wa ƙoƙarin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko kan himmatuwa ga kulawa da matsalolin jama'arsa.
Inda zuma zan na PDP ci hore mai tunda mai gida ne bai zo mai ba, alu zai fare. Saboda haka ai ba mu canzawa, don in mun canza jiya shi ba zai ji daɗi ba. Ya haɗa mana kowa na shi na jihar Sokoto.
Ba wakiltar Sokoto Central ɗin shi kai ba, don yanzu idan kun ka diba cikin kason harkon gada za a yi, an ɗauko Dange Shuni za a yi musu sun zaɓai. To shi babu ruwa dai, shi ganin shi kai kure na maka ce masarki yamma wai Sokoto Central ɗin zai yin abu, kuma haka take.
Ɗawainiyar da sanata ke yi ta ɓangaren mazaɓinmu North and South da sauran local government na ba su kulawa ta ɓangaren taransomomi da abubuwan more rayuwar al'umma, wannan sai dai mu gode mai.
Za a dai kwashe tsawon wata guda ana gudanar da wannan shirin na feshi a ƙananan hukumomi guda biyar na Sokoto ta Arewa da ta Kudu, Wamakko, Kware da kuma Dange Shuni. Idan dai za a iya tunawa, a shekarar da ta gabata Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya gudanar da irin wannan aikin na taimakon al'umma, abinda hakan ya tado da ƙarin buƙatar samun wannan aikin zuwa ga waɗansu al'umma da ba su samu aka yi musu ba a lokacin da aka gudanar da wancan. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Abubakar, labarun Alu TV.